Ku je ku kyautata mata. Me yake nufi da wannan alaihi salamu? Ba za a kashe ɗan ba, sannan ba mai gaya mata bakar magana, ba mai dukanta, ba mai musguna mata. Saboda Annabi alaihi ya san halin Larabawa da kishi da kuma suke gudun afkuwar irin wannan. Saboda aka yi ba ta kariya har sai da ta haihu. Da ta haihu ta zo da ɗan, Annabi alaihi salam ya ce koma sai kin yaye shi. Sannan ta koma ta yaye shi. Da ta yaye shi ta zo da shi da abinci da gurasa a hannu. Annabi alaihi salamu ya karɓe shi, ya nemi wa zai riƙe wannan yaron ya raine shi, aka samu. Sannan ya ce ita aje a jefe ta. To wannan Annabi alaihi salamu shari'arsa ta zo da cewa yaro a cikin mahaifiyarsa kulawa ake da shi. Sannan ita kanta mai juna biyun ƙara haƙuri ake da ita kan haƙuri, saboda irin halin da take ciki. Duk abin da ta zo da shi na addaba ko na musgunawa, shari'a ta ce a kau da kai a yi haƙuri da ita saboda wannan abin da take ciki na juna biyu. To idan aka haifi yaro, lokacin da aka haife shi ɗin nan, abin da ake yi a tsari na Annabi alaihi salatu wassalamu, in aka yanke masa cibiya, aka wanke shi, aka tsarkake shi tas, to kuma sai a yi masa makake. Shi yake yi makake. Sabon Annabi alaihi salamu a zamaninsu, idan an haihu mafi yawa ko cikin dare ne, ba sa ba wa ɗan nono isha, sai dai a bashi da asuba, a yi asubanci da ɗan zuwa gurin Annabi alaihi salatu wassalamu, a kawo masa dabino ya tauna wannan dabina da yawunsa mai tarin albarka alaihi salatu wassalam, sai ya ɗebo diddigar dabinan da yawunsa mai albarka ya sa a bakin yaron, ya goga masa, ya shiga cikinsa, sannan ya goga a dadashinsa na dama da na hagu. Shine da Hausa ake kiransa makake, wanda Laraba suke kiransa tahniki. To wannan ina cin yadda Annabi alaihi salam yake wa ƙananan yara mu'amala da su. Duk wanda aka kawo shi sai ya ɗora shi akan cinyarsa mai albarka, sai ya ɗora ƙeyar yara akan cinyarsa mai albarka, sannan ya tauna wannan dabino. In ya tauna dabina, sannan ya ɗebo shi tare da yawunsa mai albarka ya saka a bakin yaron, ya goga masa, ya goga masa. In yaron ya haɗiye kuma sai ya sa masa suna, suna kuma mai albarka wanda albarka za ta bi shi. Wannan daga cikin mu'amala ta farko wadda za mu nuna wadda Annabi alaihi salatu wassalamu yake yi da ƙananan yara. Sai mu'amala ta biyu shine idan yaran sun fara ɗagawa, to Annabi alaihi salatu wassalamu ya nemi su wasa, yana sumbantar su. Zai samu yaro ya sumbance shi a kuncinsa, ya sumbance shi a goshinsa. Al'aqra ibn Habis radiyallahu anhu sahabi ne, ya zo daga garinsu, sai ga Annabi alaihi salam yana ina saka saka ina ka ajiye ga ƙananan yara, yana kuma sumbantar su. Sai ce, ya Rasulullahi, yanzu kana sumbantar ƙananan yara? Sai ce, i, gashi ka gani. Sai ce, ni ko na haifi ɗa namiji zunzurutu sama da guda 10, amma ni ban taɓa sumbanta ko ɗaya a cikinsu ba. Sai Annabi sai ya kalle shi haka a cikin kamar harara, sai ce da shi, akwai abin da zan iya maka ne in Allah ya cire rahama a zuciyarka? Kaga wannan kalmar ta nuna mana duk wanda yake da ƙaramin yaro baya tausasa masa irin wannan ya sumbance shi, ina ka saka ina ka ajiye, to wannan Allah ya cire rahama a zuciyarsa. Idan ku Allah ya cire rahama a zuciyar mutum, to Allah kuma ba zai ji kansa ba, domin arrahimuna yarhamuhumur rahman, ba masu rahama shine Ubangiji ke jin kansu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, shine alamar mutum ya samu rahama ga Allah in yana tausasawa ƙananan yara. Saboda haka akwai buƙatar jan hankalin iyaye mata a wannan lokaci da suka juye suka zama suna da siffar da ake kiranta da Larabci ta namuru, wato siffar dage. Me siffar dage? Shine faɗa, koyaushe a harzike mutum yake, wanda wannan musifa ce ta gama dukkan duniyar musulmi gaba ɗaya a yau. Babu wani ragin ɗaka, duk inda musulmi suke suna fama da tanammur, shine alama wato siffar dage, faɗa da farwa mutane babu lumana.
Wanda mu kuma mu ne masu annabi mai lumana, Annabi alaihi salamu, wanda ya ce duk a ɗabi'u gaba ɗaya na duniya shugaban kyawawan halaye ƙwaya ɗaya ita ce lumana. To ita muka rasa. Duk abin da ita so kowa an tashi sai harzuka. Yaro aka haife shi yau, idan ya matsa wa uwa da kuka yau za ta fara marinsa. Muna tabbatar wannan haka yake faruwa. Ya kamata mu rabu da wannan siffar. Muddar mutum ya yi wannan ya gamu da Allah, to sai da na sanin zuwansa duniya, kuma baya tare da Annabi alaihi salatu wassalam. Kiyama tana tashi za a kore shi, a hana shi zuwa gurin Annabi alaihi salam, a hana shi zuwa tafkin Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma in annaba sai ya gan shi, mala'iku za su gaya masa abin da shi da kansa zai ce a kori mutum ka a bashi zo kusa. Saboda haka mu kiyaye wannan mu'amala. Sannan daga cikin mu'amalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa ƙananan yara, yana ɗora yara a ƙirjinsa alaihi salam, a ƙirjinsa mai albarka sai ya ɗora ƙaramin yaro. Amma ina so mu fahimci ya yake yi, don kada mutane su ɗauka ɗaukan yaron yake haka ya rungume shi a ƙirji, ba haka ba irin wannan ba, yana wannan. Amma akwai wanda yake in ya tashi alaihi salamu shi zai kwanta ya rigingine, sannan ya ɗauko yaron ya ɗora bayan yaron a kan ƙirjinsa mai albarka, musamman sai na Hassan da na Sina al-Hussein. Malamai suka ce in yi musu wannan, akwai wani haske da yake tuwa daga al'arshi direct, sai zo ya taɓa zuciyar ɗan nan. Bayan sa yaron yana jikin ƙirjin da babu abin da Allah ya taɓa halitta kamar sa, sannan kuma albarka ta taho daga al'arshi ta zo ta shiga. Shi yasa har yau har gobe irin jininsu albarkarsu ba ta da iyaka, ba ta da iyaka. To wannan yana cin mu'amalar da Annabi alaihi salatu wassalamu yake wa ƙananan yara. Sannan daga cikin mu'amalarsa alaihi salatu wassalamu ga ƙananan yara, yana ɗora yara akan cinya ya musu wasa, kuma kansu ƙeyarsu tana kan cinyarsa mai albarka, kansu kuma yana sama. Shi kuma mafi yawan duban Annabi alaihi salamu wato ƙasa yake kallo, baya ɗaga kansa sama yana kallon ko'ina. Saboda haka mafi yawan sifofin Annabi alaihi salamu a wajen ƙananan yara aka samu, saboda su suke ƙare masa kallo. Ya ɗora su haka, kansa yana kallon sama, shi kuma kansa yana ƙasa, suna ganin fuskarsa da komai nasa alaihi salatu wassalam. To haka yake musu. Sannan idan ya ɗora yaro a kan cinyarsa mai alfarma mai albarka, in yaron ya yi masa fitsari, annaba sai baya nunawa, saboda kada mahaifiyar yaron ko mahaifin yaron da ya kawo shi ya shiga damuwa cewa wannan yaron ya yi wa Annabi alaihi salam ba daidai ba, sai ya shiru sai ya gama duk abin da zai yi da yaron. To sannan sai ya ishara sabai a kawo masa ruwa, sai ya saka ya gyara ya kintsa, yana murmushi yana fara'a, sannan sai ba wa iyayensa. Baya nuna cewa bai ji daɗi yaro ya masa boli ba, ba ma zai bari iyayensu gane ba, sai ya gama kintsa komai, to sannan ya bari iyayensu sani, sai kuma a ba su ɗansu. Sannan daga cikin mu'amalar Annabi alaihi salatu wassalamu da ƙananan yara, Annabi alaihi salam yana ɗaukan ƙaramin yaro a lokacin da yake sallah. Annabi yana sallah sai ya riƙe yaro, in yana tsaye yana karatun sallar, to yana rungume da yaron haka a hannunsa alaihi salamu. In ya zo ruku'u, Annabi alaihi zai yi ruku'un da yaron, to in ya zo zai yi sujada, to sai ya aje yaron a ƙasa, sai ya sujada ya gama, to sannan kuma in zai taga sai sake ɗauko shi. Haka yi da Nana Umamatu radiyallahu anha, yar babban yar Annabi alaihi salamu, Nana Zainab, yarta Umama, Annabi alaihi yana yin sallah da ita, ya riƙe ta yana karatun sallah, ya ruku'u da ita a haka, in zai sujada ya ajiye ta, in ya gama sujadu zai ɗago kuma sai ya sake ɗauko ta, ya sake ci gaba har ya idar da sallah. Yana haka ne domin tausasawa yara. Akwai kuma ranar da ya zo yana sallah a masallaci ta farilla, sahabbai suka ga ya sujada shiru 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 shiru, ba a ɗago ba, har sai da suka tsammaci wataƙila an canja wa sallah salo, an canja wa sallah salo, abinda suka zata kenan. Shiru ba wanda ya ɗaga. Can Sai suka ga Annabi alaihi salam ya ɗaga, da ya ɗaga alaihi salatu wassalam, sai da aka idar da sallah, sai su ce ya Rasulallahi, mun ga a cikin wata sujadar kayi ta ta yi tsawo har mun ɗauka wani abu ne ya faru ko an canja salon sallah. Sai ce ko ɗaya, a lokacin da nake yin sujadar sai da na Husaini ne ya zo ya hau bayana. Wannan hawa bayan nawa da i, to ni ko ba zan ɗaga ba, in na ɗaga matsanta masa zan yi, sai ya ji rashin daɗi. Saboda haka sai na haƙura, sai lokacin da ya gaji ya sauka, to sannan na ɗago daga wannan sujadar. To wannan yana nuna mana yanda Annabi alaihi salatu wassalamu wato yake yin mu'amala ga ƙananan yara ta hanyar laɗafa musu da tausasa musu alaihi salatu wassalam. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu yana gajarta sallah idan ya jiyo yaro ya canyara kuka a cikin sahun baya na mata, yana jin kukan yaron, to duk surar da yake so zai karanta mai tsawo, Annabi sai ya datse ta, sai ya gajeriya, sai ta sallar kadaran kadahan domin a yi sallama, kada yaron ya matsu, kada mahaifiyar yaron ta matsu ta shiga cikin damuwa. To haka alaihi salatu wassalamu yake yi idan ana sallah. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu idan ya ji kukan yaro ko yana huɗubar juma'a sai ya sauko. Akwai ran da yana cikin masallaci yana huɗubar juma'a, sai ya ji daga bayan masallaci fuskar alƙibla, sai ya ji kuka, amma na sai na Husaini radiyallahu anhu, sai aka ga Annaba sai ya aje huɗubar, aka ga ya fito sauko daga mimbarin, aka ga ya fito daga masallacin, aka ga ya fita haccan, ya je ya ɗauko shi, sai ya ce ai ƙoƙon rai ne inda ya ɗane. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya masa, ya aje huɗubar, ya sauko daga mimbar, ya fito daga masallaci, ya ɗauke shi, ya rungume shi, ya rarrashe shi, sannan ya koma ya ci gaba da ɗorawa akan huɗubarsa sallallahu alaihi wasallam. To sannan daga cikin abin da Annabi alaihi salatu wassalam yake wa ƙananan yara shine yana kuturna su akan abin hawa. Yana kuturna su akan abin hawa. Wataƙila Hausar za ta yi wa waɗansu kamar yara yara wato tsauri, kuturnawa. Bahaushe yana cewa mai doki ya koma kuturi, shine a ɗauko doki ko jaki ko raƙumi ka ɗora wani a bayan ka, kai kai ne mai shi. To Annabi alaihi salam yana wannan, yana wa yara haka. In ya je yaƙi ya dawo alaihi salatu wassalam, yara sukan zo su tare shi. A nan Madina akwai gurin da yanzu ake kiransa Ambariya. Sun yi wani guri kamar amfisiyata. Nan Annabi alaihi yake zuwa, in ya dawo a nan za su tare shi. Wanda ya riga zuwa, sai Annabi alaihi ya durƙusar da taguwarsa mai albarka, sai ya ɗauke shi ya ɗora shi a baya, sai a shigo garin Madina da shi. Sannan wani lokacin alaihi salatu wassalamu yakan ɗauki ɗa ya ɗora shi a raƙumi ya fita da shi ya tafiya don ya koya masa wani abu. Akwai ranar da ya ɗauki Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhuma ya ɗora shi a kan raƙumi. Shine hadisin da yake mashahuri a cikin Al'arba'una Nawawiya. Da ya ɗora shi a kan raƙumi sai suka fita waje, suna tafiya, sai ce da shi ya gula, inni u'allimuka kalimatin, ƙaramin yaro, zan sanar da ka waɗansu kalmomi za su yi maka amfani duniya da lahira. Sai ce da shi ihfazillaha ya hafazka, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Ma'ana kiyaye Allah, abin da ya ce ka yi, ka yi saboda shi ba riya. Abin da ya ce ka bari, ka bari gaba ɗaya. In ka kiyaye wannan, to Ubangiji subhanahu ta'ala shi kai ma zai kiyaye ka. Sannan ya sake ca da shi ihfazillaha tajidhu tijahak, ka kiyaye Ubangiji zaka samu taimakon sa daura da kai. Sai ya sake ce masa izasta anta fasta'in billah, in ka tashi neman taimako ka nemi taimako a gurin Allah. Wa iza sa'alta fas'alillah, in ka tashi roƙo roƙi Allah. Sai ce wa alam annal ummata law istama'at ala an yadurruka lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Ka sani in halitta ta haɗu da mutum da aljan da tsuntsu da dabba da mala'ika da komai ma Akan su cutatar da kai ƙasa da ƙwayar zarra, wannan cuta ba za ta same ka ba, sai dai in daman Allah ya rubuta abin zai same ka. Ka sani, law annal ummata law istama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. In halitta ta haɗu da mutum da aljan da tsuntsu da dabba da mala'ika da ƙwari da duwatsu da itatuwa, duk suka haɗu a kansa amfane ka, amfanin ko ƙasa da ƙwayar zarra yake ba zai same ka ba, sai dai in shi ya rubuta maka, to wannan amfanin zai same ka. Ya koya masa tankaɗaɗɗen tauhidi, ya ce kuma an ɗauke alƙalama, takardar ta riga ta bushe, kawai zartar da al'amura yake. To yana ƙaramin yaro, Annabi alaihi sai ɗora shi a raƙumi, ya yi masa wannan irin tagomashi. Sannan alaihi salatu wassalamu wajen ɗora ƙaramin yaro a kan raƙumi, an ga haka lokacin da aka yi Arafat, hajinsa ta ban kwana sallallahu alaihi wasallam, wadda sahabbai hankalinsu ya tashi da kyau a wannan hajin. Har aka zo Madina tambayarsa suke, ya Rasulullah, me zaka ce mana? Sai ya ce musu ku yi haƙuri. In an gaba su ce, ya Rasulullah, me zaka ce mana? Sai ce ku yi haƙuri. Amma me ya jawo? Saboda da ya zo huɗubar bayan rana ta karkata, an yi maga azahar da la'asar, ya hau kasuwa a huɗubarsa sai ce isma'u minni fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da ami haza. Ku saurare ni, daga bana wataƙila ba zan sake haɗuwa da ku a nan ba. Suka tabbatar ya zai tafi, sai hankalin kowa ya tashi. Ce me zaka ce mana? Sai ce sai ce muku ku yi haƙuri. Har aka je Madina tambaye suke, me zaka ce mana? Sai ce ai haƙuri. Me zaka ce mana? Sai ku yi haƙuri. To ba abin da za a iya banda wannan. To da aka idar da Arafat, rana ta faɗi, sai Annabi alaihi salam ya ce, ya Bilal, askit liyan nasa. Bilal, ka ce mutane su yi min kawai, zan yi magana. Sai Bilal ya ce jama'a a saurara, Annabi alaihi salamu zai magana. Aka yi tsit, sai ya ce Jibrilu ya zo, ya ce Allah yana gaishe ni, kuma a shaida muku dukkanin wanda ya tsaya Arfa Allah ya yafe masa. Sai Sina Umar ya ce, ya Rasulullahi, a iyakanmu ta tsaya? Sai ya ce daga yau har zuwa tashin alkiyama. Sai munna ga kuma aya ta sauka, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. To da rana ta faɗi ana cikin wannan munna, to shi kuma alayhi salamu sai ya tashi da taguwar. Aka yi tsit, ba wanda ya isa motsa ko wanda ya sai tambaye shi. Aka zauna shuru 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 har duhu ya fara. Ashe abu ɗaya ke jira, Usamatu ɗan Zaidu ne bai gani ba, ko yana ƙarami, ko bai ce a nemo shi ba. Ya shuru sai da Usamatu ya gama duk abin da zai yi, kawai sai a gan shi ya bullo daga wani guri. Ya ce ka zo? Sai to hau. Usamatu yana hawa bayan taguwa kawai sai tashe ta alaisa. Haka ya tafi da shi daga nan Arfa har sai da aka je da shi Muzdalifa, aka sauka a Mash'ar haram. Annabi alaihi ya sallar magariba da isha, sannan ya kwana a nan. Da asuba aka yi sallar asuba kuma ya ta zikiri, ya zikiri, to kuma sai ya sauke Usamatu dan Zaid. A lokacin kuma sai ya ɗauko Fadl ibn Abbas radiyallahu anhuma, sai ya ɗora shi akan raƙumin da shi ya taho har Mina, ya je ya jefi jamara ta ƙarshe, ya gama ya sake ɗora shi kuma ya taho garin Maka ya ɗawaful ifada da shi alaihi salatu wassalam. Wannan ta nuna mana yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake ɗaukan ƙananan yara ya ɗora su akan raƙumi ya tafiya da su alaihi salatu wassalam saboda tausasawa. Haka ran da zai ci Maka buɗe ta, shi ma a raƙumin da ya hau Usamatu ɗan Zaidi ne dai a bayansa, ba shi kaɗai ya shigo garin Maka ba. Usama yana bayansa ya sujada yana karanta, yana ce Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukuratan wa asila sadaqallahu wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahada Muhammadur Rasulullah sallallahu wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada.
Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, yana maimaitawa har izo gindin Ka'aba alayhi salam. Amma Usama dan Zaid radiyallahu shine akan raƙumin a baya, suna tare da shi ya kuturna shi alayhi salatu wassalam. Sannan daga cikin yanda Annabi alaihi yake wa ƙananan yara akwai hawaye, yana zub da hawaye in yi ƙaramin yaro ba shi da lafiya. Yassa Nana Zainab radiyallahu anha ta aika masa ta ce ya zo, daga cikin iyalanta akwai mara lafiya, jikin ya tsanani. Sai Annabi alaihi ya ce a je a ce mata Allah ya ba shi sauƙi. Sai ta sake aikowa, sai ce a je a ce mata Allah ya ba shi sauƙi. Sai ta ce wallahi sai ya zo. To tun da ya ta yi wannan rantsuwa sai ya miƙe alaihi salam. Sai Sa'adu dan Ubadata da Ubayy dan Ka'ab da Mu'azi ibn Jabal da wannan gudugun gudugun ɗin sahabban nan wanda suka isa suka tambatsa a gurin Annabi alaihi salatu wassalam, sai suka tashi aka shiga gida aka ɗago masa yara. Sai ji zuciyar numfashinsa yana sama yana ƙasa, yana sama yana ƙasa, sai tar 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 hawaye dinga fita. Sai Sa'adu dan Ubada ce, ya Rasulullah, me wannan? Kuma kai ne kake wannan? Sai ai rahama ce Allah yake sa ta a cikin zuciyar wanda iso. Innama yarhamullahu min ibadihi ruhama. Masu zurfin rahama, masu rahama mai zurfi ba sama sama ba, su Allah yake jin kai. Wannan ita ce. Haka lokacin da Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu ɗansa, sai ga yana hawaye, yana hawaye. Ya Rasulullahi, sai ya ce wal aina tudma'u wal qalbu yahzunu wal qalbu tadma'u wal lisanu la yaqulu illa khaira. Zuciya tana tafarfasa, tana bakin ciki, hawaye yana zuba daga ido, amma harshe ba zai faɗi komai ba sai abin da Allah ya yarda da shi. Ba a faɗa muguwar kalma. To wannan yana cikin da Annabi alaihi salatu wassalam yake wa ƙananan yara in ba su da lafiya. Sannan daga cikin mu'amalar Annabi alaihi salatu wassalam ƙananan yara shine akwai yi musu sallama. Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya tadda yara sun haɗu a guri, baya wucewa haka ko ya yara ne, sai ya tsaya musu sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai su amsa masa sallamar, shikenan sai ya wuce alaihi salatu wassalam. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam yana shiga gida na sahabbai, musamman akwai ƙananan yara, yakan shiga gidan ya je ya gani sai ya wa yaran wasa. To akwai Abu Umair, yaro ne, yana da tsuntsunsa ana kiransa Nugairu. Kullum yana wasa da tsuntsun, yana wasa da tsuntsun. Sannan Annabi alaihi sai ya tarar Nugairu ya mutu tsuntsun, shi kuma Abu Umair yana ta kuka. To sai Annabi alaihi kira wace sai ke mara wasa, sai Abu Umair ma fa'alan Nugair, ya me Nugairu kuma yi, dinga yi masa wasa a hankali har ya sauke shi daga wannan damuwar. To wani yana wa yara irin wannan alaihi salatu wassalam. Sannan in ya shiga gida yana lura da iyayen da suke wa yaro. Akwai gidan da ya shiga sai mahaifiya ta ce da ɗanta, zo ka karɓa. Sai Annabi sai juya da sauri sai ce me zaki bashi? Sai ta ce dabino. Ya ce da ba haka ba ne, sai Allah ya rubuta ki maƙaryaciya. Ba a yi wa yaro wasa a ce zan maka abu ba yi masa za ka yi ba. In mutum ya yi wannan, Allah zai rubuta shi maƙaryaci, kuma daga nan ya ɓata tarbiyyar yara. Duk abin da ake so a yaro, a siffar da ake so kar ya zama yana da ita, ita ce ƙarya. Duk lokacin da ya ƙarya sai an yi jan ido a raba shi da ita, kar a bar shi rayu da ita. Shi yasa ya sauri ya gaya mata me zaki bashi, ta ce dabino. Ya ce da ba haka ba ne, yaudararsa kika tashi yi, Ubangiji zai rubuta miki laifin ƙarya kuma ya ɗauke ki maƙaryaciya. Sannan daga cikin kulawarsa alayhi salatu wassalamu da ƙananan yara, akwai ranar da ya je fatahu Makka, da ya je buɗe Makka, da ya ka buɗe Makka aka cinye ta aka karɓi komai. Abu Sufiya ne miƙa wuya, ya yi mamakin yadda gaskiya take aiki, domin ya duba ya ga duk inda yake kallo ɗan adam ne, a gabansa mutum ne, bayansa mutum, damarsa mutum, hagunsa mutum. Ya ce yau haka aikin gaskiya yake, Muhammadu shi kaɗai ifaru, Ba abin da ba mu ba yau ya fi ƙarfinmu gaba ɗaya na duk abin da ka gani nasa ne. Ya ce na ga aikin gaskiya, ni ma kuma na bi. To a lokacin da Annabi asa ya wannan, ya je gindin Ka'aba, ya riƙe ƙauran Ka'abar, ya yi mutanen Makka magana, ya ce mutanen Makka, me kuke tsammanin zan muku? Yana tana musu karatun abin da suka yi masa shekara 21. Shekara 13 suna gasa azaba, sannan aka zo kuma aka samu shekara 8, kaga shekara 21. To yau Maka ta faɗi a hannunsa, ba abin da za su iya yi. To sai suka ce masa alheri, don kai ɗan uwa ne mai alheri kuma ɗan uwa mai alheri, abin da muka sani kenan. Sai ce to duk ku je, yau na muku afuwa, na yafe muku, ba sauran zargi a kanku. Ibn Abi Talha, lokacin da Annabi alaihi yana Maka, ya je zai je gindin Ka'aba, mukullin yana hannunsu, sai ya ture Annabi alaihi salam. Annabi ma sai tankaɗe ƙirjinsa mai albarka. Annabi alaihi salam ya ce da shi, me zaka ce ranar da mukullin zai dawo hannuna? Ya ce sai in ce ranar Qurayshawa sun ƙasƙanta. To kuma sai ta zo aka ci Maka, sai na Ali ya kama shi, murɗe shi, karɓa mukullin. Da aka buɗe, Annabi ya shiga ciki, ya goge, ya kakkarya gumakan nan kaf, na ciki da na waje. Sai ta kira wa ɗan Abi Talha, sai ce masa ungo, ko ya tuna masa karatun baya bai yi ba, dan ya fi ƙarfin kuzha khalidatan talidatan la ya'khudha minkum illa zalimun. Fa karɓe ta zai dawo ma'aninku, ba wanda zai karɓe muku mukullin sai azzalimi. Wannan ita ce alama da Annabi ran da ya karɓi wannan mukullin to ya zama azzalimi kuma. Saboda haka da ya gama wannan, alayhi salamu, sai ce ina Bilal? Ya ce hau kan rufin Ka'aba kai kiran sallah. An gaya mutanen Makka, kun ga yadda ake. Bilal shi ake ɗorawa, a cire masa tufa, a kwantar da shi cikin rairayi na garin Maka baɗaha, a ɗauko marga-margan dutse a ɗora masa a ƙirji. Tun rana sai rana ta yi sanyi za a ɗauke shi, sannan a ɗaure hannayensa, a ɗaure wuyansa, a ba yara su dinga gudu da shi a cikin lallokin unguwa. To yau an ƙwace garin. Ya ce Bilalin da ake wannan ƙasƙancin, hau kan rufin Ka'aba kai kiran sallah. Shine Bilal ya hau ya tilla kiran sallah. To yaran gari su ba su san me ake ba, dan yaro ba ya sanin me ake. Su manya hankali ya tashi, Maka ta faɗi, an cinye su, ba abin da za su yi. Su kuma ƙananan yara suna can suna ta bulayi. Bari in ba mu wata ƙissa a kanmu. Lokacin da aka yaƙin basasan Najeriya, ranar Talata daidai ƙarfe 5, kawai sai muka ga wani jirgi baƙi yana ta yawo a nan, yana ashe jirgin na maƙiya ne. Can airport wannan wanda ta sojojin sama na yanzu, a gonar rogo ce, kawai na zuwa sai jefa bam a gurin. Shi ne farkon Kano da su fara ganin bala'in yaƙi. Ya jefa, aka sa extinga, dam dam, aka yi harbi uku, sai fita guji. To abin da yarinta ta fara, duk yara yara da irinmu, sai aka tafi airport a guje. Sai da sojoji suka datse, me aka je yi? Wai ana so a ci a ji irin rogon da bam ya gasa. To shine yarinta. Akwai kuma ɗan Jimmai, shi kuma yana ya girme mu, ƙaninsa shine sa'anmu, babansu dogon yaro, sun yaƙin duniya. Sai ɗan Jimmai in an je makaranta sai ya dinga addu'a, Allah sa yaƙi ya karye, Allah sa yaƙi ya karye, Allah sa yaƙi ya karye wa Najeriya. A saboda me ya ce in ya karye, irin babana za a zo a yi kira, su ne ƙwararru a gurin yaƙi, su za su fita fagen daga. Sai in aka yi kiransa sai in karɓi bindigar da kayan in goya, muna shiga daji ana yin harbi sai in kwanta in bashi. To irin tunanin yaro kenan. To su ma da aka ci Maka ana wannan, manya hankalinsu ya tashi, an musu afuwa, an ƙyale su. Waɗansu kuma an can yake musu hukuncin kisa, duk wanda aka gan shi Safuwa na a kashe shi, Muƙaisu an gan shi a kashe shi. Abu Sufyan bin al-Haris ya yanke wajen mutum 9 hukuncin kisa don ya nuna akwai rahama.
Da bai yanke musu hukuncin kisa ba da ba rahama, amma wannan kisan shi nuna rahama. Sannan aka zunga roƙonsa, wane kaza ga abu kaza ga abu kaza, sai ya ce shikenan ya yafe masa, ya yafe wa Safwan. Ikrimata dan Abu Jahl ce ya tafi dawa, shi ma zai je halaka, ya ce ya yafe masa. Wane ya ɗauki ƙaramin yaro ya ce zai dinga tafiya da shi a sahara har sai ya bushe, yaron ya bushe, sai ce shi mana yafe masa. To ana cikin wannan aka sa Bilal ya kiran sallah. To yaran gari sun taru suna wasa, kawai sai Abu Mahzurata sai ya dinga wasa da kiran sallah, shi ma sai ya dinga kiran sallah. Yana kiran sallah, shi bai san me ake ba, ya ji dai an faɗa, shi ma sai ya ɗauka cikin yara yana raha. Sai annabi sai muryar ƙaramin yaro nake ji yana kiran sallah. Sai aka ce sai a kawo shi. Yana zuwa ce yau na naɗa ka ladanin Maka, shine ya zama madakin ladanai har tashin alƙiyama kuwa. To haka annabi sai ke ƙananan ya ce na naɗa ka ladanin Maka Abu Mahzurata. Shi yasa za ku ga duk wanda ya zo ta da iqama, in ya ce Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah, in ya zo qad qamatis salatu qad qamatis salatu ya maimaita sau biyu, to ta da iqamar madakin ladanai ce. In ku ya ce qad qamatis salatu sau ɗaya, ta sarkin ladanai ce, shine Bilal radiyallahu anhuma. To waɗannan haka annabi alaihi salatu wassalamu ya dinga yi da ƙananan yara. To ina ga wayannan misalan da na kawo sun ishe mu mu gane cewa annabi alaihi salatu wassalam mu'amalarsa da ƙananan yara mu'amala ce kyakkyawa ta tausasawa da makamantansu. Ta ƙarshe wadda zan rufe da ita, ita ce ta Umar ibn Abi Salama. Nana Ummu Salama mai ɗakin annabi alaihi salamu ta taho masa da ɗa wanda ta haifa da wancan mijin nata da ya rasu, ana ce da shi Umaru ibn Abi Salama. Sai annabi alaihi karɓe shi, sai ya zama a gidan annabi sai ke rayuwa. To annabi alaihi in ya zo cin abinci sai ya kirawo shi, sai a ci abinci tare da shi. To sai ke kallonsa, sai ga in ya zo sa hannu, hannunsa yana yawo a cikin akushi. Sai ce da shi, ya gula, samillah, kul bi yaminika, kul mimma yalika. Yaro, in zaka ci abinci ka fara ambatan Allah, sannan in ka zo cin ka ci da hannun dama, sannan ka zo ci da hannun damar ka ci iya gaban ka, kar ka zama mai haran-harantu, mai haɗama, ka taɓa can, ka taɓa can, ka taɓa can. A nan gurin annabi alaihi salatu wassalam ya koya masa yadda zai mu'amala da Allah subhanahu ta'ala ta hanyar ambatan Allah. Ya koya masa yadda zai datse alaƙa tsakaninsa da Iblis, ya karya Iblis ɗin. Domin ya ambaci sunan Allah ya ci abinci, Iblishin da yake tare da shi zai rame, ba zai samu nasara ba. Sannan cewa ci da hannu dama, an koya masa ladabi na musulunci, cewa duk wani abu mai muhimmanci da dama ake, wanda yake na ƙazanta da kau da ita da hannun hagu ake yi. To a nan gurin kafin na wuce, ina so in jawo hankalinmu, tun da annabi alaihi ya haka ya ɗora mu a wannan, ina roƙon iyayenmu mata, ku yi wa Allah, ku yi wa Allah, ku yi wa Allah, in an zo gidan biki ku daina ɗaukan bokitin banɗaki da bahon banɗaki ku ce ruwa mai ya bari. Ku ɗauka ku wanke, ku yi mutane lamurje da kunun zaƙi ku ba su. Ku dubi Allah ku daina, domin abin da ake amfani da shi a banɗaki daban, inda za a amfani da shi na amfanin gida da sha da ci daban. Tunda annabi a tsora mu akan wannan, to ya kamata a kiyaye. Amma a zo za a yi biki haka kurin a duba abubuwan shiga ban ɗaki a ce ruwa mai ya rage, a wanke, a zo a wanke shinkafa a ciki, a zo a dafa, a zo a yi lamurje a ciki a ba mutane. Wannan shi yasa ne duk inda na je aka yi irin wannan biki aka ce lamurje, ce Allah ba da sa'a. Na mutum zai sha irin wannan abin da ake ɗora 'ya'ya akan yin amfani da hannun dama, domin da yawa yanzu yara sun tsaga, iyayensu sun ƙyale su. In ka ce da yaro ci da hannun dama, sai ce duk ɗaya ne, duk ɗaya ne, wai da damar da hagu duk ɗaya ne. Annabi sun ba zai zo da abu ya zama duk ɗaya ba da wanda ba irin nasa ba. To ni kuma duk lokacin da aka ce da mutum Ci da hannun dama ko da sha da hannun dama, ya ce duk ɗaya ne. Sai ce ka ce masa wannan hagun ɗin da yake amfani da ita yana son gobe kiyama Allah ba shi takarda a ita. In ya yarda ya ci gaba, kuma a haka zai karɓa ɗin. In dai zai ci da hagu ɗin ya raina abin da Annabi alaihi salatu gobe kiyama ko ya karɓa takardarsa a hannun hagu. Allah ya kiyaye mu. Sannan Annabi alaihi ya ce da shi kulmin ma ya lika, ci iya gabanka, dan hana mutum hange a rayuwa. Abin da kaga Allah ya wana ka dinga hangensa, shi ma wannan lalata rayuwa yake. Kowa ya haƙura ya wadatu da abin da Allah ya hore masa, to al'umma sai ta zauna lafiya. Tun daga nan ake gina yara su zo mutanen kirki, alaƙarsu da Allah mai kyau, sannan alaƙarsu a kan kansu mai kyau, sannan alaƙarsu da sauran jama'a ita zama ta zama kyakkyawa. To wannan nake ga ba zan yi abin da ya wuce haka ba, illa a ƙarshe kalmar da zan faɗa mana ita ce, ya kamata da wannan darasin da muka samu mu zama muna kulawa, muna nuna damuwarmu da 'ya'yanmu ƙanana. Sannan na biyu, mu nuna musu ƙauna da tausayi, izharul hanan wal mawadda, nuna musu tausayi da ƙauna. Nuna wa yaro tausayi da ƙauna shine yake dasa masa tausayi da ƙauna shi ma. Duk mutanen da ya tashi mu'amala da su zai damu da su. Amma in aka nuna masa wato buris ba a damu da shi ba, to farkon wanda za su fara ɗanɗana kuɗarsu ko su girba abin da suka shuka su ne mahaifan. Lokacin da ƙarfinsu zai ƙare ba zai kula da su ba. Saboda duk inda ya ga wani mai biyan mai buƙatar taimako ba zai taimake shi ba, domin bai san damuwa da mutane ba. Haka aka bar shi. Da yawa za ga iyaye musamman mata, in yaro ya yi bayan gari sai ya ta kira a zo a wanke masa, uwa sai ta watsar da shi. Ta dasa masa mugun abu a rai na rashin damuwa da kowa. Yayin da ta yi masa haka, haka zai mata gaba, haka kuma zai ɗau kowa. Shi yasa kulawa da yara da nuna musu ƙauna da nuna musu tausayi da kuma nuna damuwa da su shi ake sai su zama mutane. Wannan abin in suka taso suka girma shi za a gani, za su yi wa iyaye, za su yi wa dangi, za su yi wa al'umma. In shugabanci suke haka za su yi wa wanda suke shugabanta. Sannan iyaye ya kamata su mai da kansu rayuwarsu ta zama ta misali a wajen ɗan, wanda ɗan zai gani ya koya ta wajen yin gaskiya, ta wajen amana, ta wajen mutunci, ta wajen girmama mutane, ta wajen ƙaddara mutane. ‘Ya'yayen su ga iyaye suna wannan a junansu, sannan kuma suna nuna suna ɗora yaran a kai. Idan iyayen suna yi, to ‘ya'yan za su taso da wannan ɗabi'un su girma da su. Sannan a ƙarshe sai yi musu addu'a ta alheri. Kullum abin da ya kamata iyaye su dinga yi, a dinga yi wa ‘ya'ya addu'a ta alheri. Duk wanda ya haifi ɗa ko ya haifi ‘ya, abin da zai yi na farko a ran da aka haifi ɗan ya riƙe shi ya ɗaga, ya ce da Allah, Allah na roƙe ka kar ka jarrabe ni da wannan ɗan a rayuwata ko ta wace fuska. To sai kai salati ga Annabi alaihi salatu, Allah sai ya taimake ka akan wannan, ba zai zame maka wata fitina gaba ba. Sannan kullum a dinga wa 'ya'yan addu'a, Allah ya musu arziki, ya hore musu tsoron Allah. Kullum abin da iyaye za su dinga, Allah ka hore wa 'ya'yanmu tsoron Allah, Allah ka hore musu tsoron Allah, Allah ka hore musu tsoron Allah. Cutar shubuha da cutar sha'awa, Allah ka yi musu garkuwa, mu ma ka yi mana garkuwa. Musibin ƙarshen zamani Allah ka tsare mu da su. Wannan shine abin da ake so iyaye su yi. Sannan su roƙa wa ‘ya'yansu Sannan su roƙa wa ‘ya'yansu arziki. Kowane Allah ya hore wa ɗansa arzikin da zai yi komai a rayuwarsa na ba tare da ya roƙi wani ba, kuma arzikin ya zama mai albarka mankas, sannan kuma tatacce na halak. To wannan shine abin da zan ce. To sai kuma tunda mun ga magana akan Annabi alaihi, sai kuma khatama ta Qur'ani sauka 3361. An ce an rage min a ta ɗayar, an rage min Suratul Ikhlasi da Mu'awwizatan. To in na kammala su kuma ni sai na yi alhalal murtahil, wato juyin mai waina ko, sai in wannan, sai in karanta Fatiha da Suratul Baqara aya 4, shikenan. Fatan Allah ya karɓa. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inna abiduka banu abidika banu ima'ik, nawasina biyadika, madin fina hukumuka, adalun fina qada'uk. Nas'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw allamtahu ahadan min khalqika aw anzaltahu fi kitabik aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'ala al-Qur'ana al-azima rabi'a qulubina wa nura absarina wa nura qulubina wa absarina وجلاء أحزاننا وهمومنا وغمومنا وشفاء أسقامنا وقائدنا إلى جنتك جنة النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وغفر لنا ولوالدينا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. يا واحد يا أحد أدم علينا نعمة العافية في العقل والروح والجسد. يا واحد يا أحد أدم علينا نعمة العافية في العقل والروح والجسد. اللهم يا واحد يا أحد أدم علينا نعمة العافية في العقل والروح والجسد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك التواب الرحيم وغفر لنا ولوالدينا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مغفورا وجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مريدا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا طاغية إلا قصمته، ولا عدوا للإسلام والمسلمين إلا خذلته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah wanda suka riga mu gidan gaskiya ka lulluɓe su da rahama. Allah ka yi musu ruwan rahama ila mul qiyama, ka raya su rayuwar barzahu aminina mudma'innin da fi farhin wasu rure. Gobe alƙiyama Allah ka tashe su aminina mudma'innina fi farhin wasu rurin ta taliwa na Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah mun roƙe ka abin da muka roƙa musu mu ma Lokacin da muka je inda suka je, Allah ka yi mana abin da muka roƙa musu. Allah, lokacin da muka je inda suka je, ka yi mana abin da muka roƙa musu. Allah, lokacin da muka je inda suka je, ka yi mana abin da muka roƙa musu. Asali ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, farij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, irham ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Allah karɓi wannan hatama da aka yi. Allah ka raba ladan gare mu da iyaye da kakanni da dukkanin musulmi wanda suka riga mu gidan gaskiya da wanda suke da rai da wanda za su zo nan gaba ila yawmul qiyamati. Allah ka shigar da su cikin wannan lada, ka sanya mu cikin manya tulu kitaballahi ana al-laili wa adrafan nahari alal wajhi allazi yurdika anna. Ka sa mu cikin su, ka sa mu ahlul qur'ani wa khassatuhu, ka sa mu cikin ahlul qur'ani wa khassatuhu, ka sa mu cikin ahlul qur'ani wa khassatuhu. Allah muna roƙonka albarkacin wannan hatamomi da aka yi, duk buƙatar da muke da ita ta alheri ta duniya da lahira, Allah kar ka bar mana guda ɗaya sai ka biya mana. Alherin da hankalinmu ba zai kai ba, tunaninmu ba zai kai ba, wala duniya wala lahira. Allah mun roƙe ka da albarkar alƙur'ani, Allah ka ba mu shi. Musiba da bala'i da fitina wadda muka sani da wadda mu sani ba, da wadda tunanin ɗan adam ba zai kai ba, Allah mun roƙe ka duniya lahira ka ije mana ita, ka rubuta mana tsari daga gare ta. Wannan ƙasa tamu halin da take ciki, Allah ka gaggauta yaye mata, Allah ka gaggauta yaye mata, Allah ka gaggauta yaye mata. Shugabannin ƙasar kuma Allah ka yi riko da hannunsu, Allah ka tallafa musu, Allah ka taimake su. Nauyin al'umma yana wuyansu, Allah ka ba su, Allah ka sauke musu, Allah ka ɗauke musu, Allah ka tallafe su, Allah ka bar su da iyawarsu. Allah na roƙe ka ka dakata tamu. Allah na roƙe ka kada ka dakata tamu. Allah na roƙe ka ka dakata tamu. Allah na roƙe ka kada ka dakata tamu. Allah na roƙe ka ka dakata tamu. Allah kar ka dakata tamu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ma lafiya. Alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan muhadara ko maudidi da aka gabatar, kuma kowa ya ji bayani yadda malayi. Kafin a kammala akwai jawabi na malama, amma kafin nan akwai 'yar tambaya guda ɗaya. Allah ya saka da alheri. A malama ne suke so mai malam zai ƙarin bayani akan wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi yasa nace ai tambayar dama ai. Ai Allah subhanahu wata'ala ya da mu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Annabi sai mu koyi ake da shi, ƙaramin yaro duk inda yake. Ke kika haife shi, aboki zaman ki ce ta haife shi, ba ruwanki. Kawai ƙaunarsa ake yi. A yi masa duk abin da ya kamata a yi masa. Amma daga ran da za ta so nata ‘ya'yanta kuma tozarta na kishiyarta, to ba ta tare da annabi alaihi ko ɗaya. Da'awa kawai take. Shi sa manyanmu sai ga mutum ya gama rayuwarsa kullum sai ya sallah yana roƙon Allah ƙaunarsa da annabi alaihi Allah ya sa ta gaskiya ce, ba ta da'awa ba ce, ba shine kyau ke tsammani ba. Wannan shi ake, ya kamata a kula da wannan abu ne wanda yake babba ba ƙanƙani ba. Mata ku kiyaye wannan al'amarin, kar ku yadda ku dinga cutatar da 'ya'yan kishiya, ko tana da rai ko ba ta rai, ko tana gidan ko ta fita. Daga cikin ƙa'idoji guda shida da Ubangiji ya faɗa cikin suratul Mumtahanati, a nan muka yi karatu da ku, wanda Ubangiji ya ce da Annabi alaihi duk macen da ta zo kar a yi mata mubaya'a sai ta yarda da wayannan sharaɗai guda shida. Daga ciki akwai wannan, La yatina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna. Ta dinga wa 'ya'yan kishiya sharri, ta ɗora sa ka wani mai gida bai sani bai ɗoru ta halaka su. An hana mata su yi wannan. In ba za su yi wannan ba, to a yi musu mubaya'a. In ko za ta rayu kan wani ba ta cancanci shiga musulunci ba, ba za a yi mata mubaya'a ba. Ya kamata mata su kula da wannan. Sannan a nan da na yi wannan lakcan, na gaya muku a garin nan akwai matar da sai da ta kashe 'ya'yan kishiyarta an haife su kafin suna guda huɗu, ta hanyar wata mugunta da ta dinga yi. Rannan an zo ana kiran sallar magariba kawai sai ta yi waje, sai ta waye gari ba inda take jin daɗi sai dai akan juji. Abinci kuma kowane irin kyau ne da shi ba ta ci sai wanda ya riɓe, za ta ɗauka ta dinga katse shi tana ci. Kuma ta ce ba hauka take ba, da kanta ta ce ‘ya'ya uku ta kashe, ba wanda ya sani ta kashe na kishiya. Kawai Allah jarrabe ta da wannan kafin ta mutu. Saboda haka Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara mana lafiya. To malam, wannan sa ta to malam, kamar matan da suke da tsananin san yaro, wanda za ka ko babansu ne ya yi magana ba sa bin abin da uban yake, suna ganin wato suna kamar sangarta yaran. To malam, ya za a daidaita wannan kuma kamar bayan da aka yi tsananin san da kuma yadda su za a haɗa biyu?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Shi yasa da wani sai a tambaya, wannan tausasa da Annabi alaihi salam ba ta da dangantaka da sangartar da yaro, sai dai ba a gane ba. Wanda ya bi hanyar da Annabi sai babu yanda zai ɗaya sangarta. An ce ya ci abinci da hannun dama, an ce ambaci sunan Allah, an ce ci iya gabansa. An yi wa uwa magana ta ce ɗanta zo ka karɓa, an ce a'a, me zai karɓa? In kika yi faɗa masa yaudara, Allah zai rubuta miki zunubin ƙarya. Kaga ba inda aka buɗe ƙofa a ce yaro ya lalace. Tausasa masa da kulawa da shi da jin tausayinsa ake, kuma a ɗora shi akan abin da ya kamata a ɗora shi, a ɗora shi akan ganin girman na gaba, tun daga iyaye da kakanni da yayyansa, haka ake ɗorawa. Sannan a kuma ɗora shi akan jin tausayin wanda ya girme su. In banda yanzu da lokaci ya ɓaci, ai da a garin nan yan uwa suna tafiya ba sai ka tambayi wane shine yayan wane ba. In za a tafi unguwa, babba a gida shine a gaba, sannan mai bin sana bin sa har zuwa ɗan auta, da ka gansu ka sani. Haka aka ɗora mutane a kai, ba magana lalacewa. Magana yaro kar a yi masa faɗa baya cikin abin da Annabi alaihi ya yi. Wanda mace za ta wayi gari in an yi wa ɗanta faɗa ta fiɗiɗɗike ce ta rigima da mutane, wannan baya ciki. Wanda yanzu mutanen yau idan yaro ya zo zai faɗo daga ya zai hau wani guri ya faɗo ya karye, ko zai ja wani abu ya faɗo ya karya shi, in kai masa faɗa sai uwar ta zo ta fiɗiɗɗike ta ci mutunci, an matsanta wa ɗanta. Amma da za ka bar shi kai musu almundana ya faɗo ya karye, in kuma ka je jaje wai sai a ce kana cikin masoya. Wannan irin hankali ne a wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan sun rubuto suna tambaya, malam ka yi magana akan amfani da hannun hagu ka abu yana sa to sai suke tambaya, malam, ko da rubutu ne suke da hagu a hana su?
Ko da rubutu ne kuwa, ai lalacewa aka yi. Ni yaranmu da akwai wanda suka zo suke rubutu da nagu, mahaifiyarmu ita ta hana su gaba ɗaya. Kowanne ya da yana rubutu da hannun dama, ba wanda yake rubutu da hannun hagu sai bayan ta rasu. Wanda ita ce duk abin da Annabi sai ya zo da shi, to yi ƙoƙari ka ɗora zuri'a ka a kai. In ka hana ka ƙi, gobe ƙiyama in aka yi rashin sa'a zai zama da nasi. Wani haka ake yanzu na ga masu rubutu da hannun sun kusan zama daidai da masu yi da dama, saboda sangarta iyayen mata ba su damu da wannan ba. Amma da haka suke musu, sai an ɗora shi. In ya ba hagun nema da hagun yake, sai an koya masa daman ya zama zai iya da dama, zai iya da hagu. Amma dama ita ke ɗora shi a kai ya dinga yi. In aka ɗora shi a kai zai iya. Wani ya kamata su yi ƙoƙari su ɗora su akan wannan. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Wannan sa shi Allah, malam, menene hukuncin yaran da suke zagin mutane? To in suka kuma saka an doke su, to shi ma wani an yi daidai ko kuwa an yi daidai?
To ai farkon tarbiyya ce aka bari ai. In aka ba shi tarbiyya zai zagi mutane? Ai ba zai zagi mutane ba. Uwa ce za ta ɗora shi akan yadda zai san girman mutane. A kwaɓe shi akan muguwar kalma, baƙar magana, ka toɓara.
Duk sai an saita shi. Sannan ba a ce shari'a ta ce ka a yi masa ladabi ba. Wayannan duk abubuwan da Annabi alaihi salam ya, in kun lura sosai, a haɗe ke da ladabi, a haɗe Annabi dinga tusa shi. Kar ku cire wannan ku ɗauka aɗifa kawai, son zuciya da irin ƙauna ta inna uwarsu ita ake yi, ba irin wannan ƙauna inna ba. Ƙauna ce tare da tarbiyya da ɗora mutum akan ƙa'ida da kuma sauke shi daga abin da yake ba mai kyau ba. Wannan abin da ake yi kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan suna tambaya cewa malam ka yi magana akan ɗan shege wanda kace ko ɗan shege na farkon lacca. To yanzu malam kamar sun je suna sa shi ɗan shege ma duk da shi ake daga cikin al'umma. Me gaskiya?
Na?
Ɗan shege ma ba a duk da shi ake daga cikin al'umma.
A in ji wa? Ai ba haka, wato ba a yi, ba a so. Abu ne mara kyau. Ita alfasha irin wannan ita ce za ta jawo Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa mala'ikan busa ƙaho ya busa ƙaho, Allah ta rotsa duniya. Allah baya santa. Shi yasa in aka ga ana yawan kusufin rana ko.